وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu yau tana bayani akan mu'ujizojin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa da mu'ujiza don a bambanta annabi da wanda ba annabi ba. Malamai suka ce akwai bambancin mu'ujiza da karama. Ita mu'ujiza tana zuwa daga ba annabi, ita kuma karama tana zuwa daga wani mutum cikin mutanen kirki waɗanda Allah ke zaɓa daga sahabbai zuwa abin da ya yi ƙasa. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin rahama Allah, Allah ya aiko annabi ya zama mutum, ka a aiko mala'ika ko a aiko aljani ya kama bacewa mutane su tuhume shi. Allah ya aiko manzanni a cikin al'umma don su zama masu bushara da aljanna, su yi gargaɗi da jahannama. Ya ƙarfafa da su da wasu mu'ujizoji manya waɗanda za su nuna cewa lallai suna da gaskiya, lallai Allah ya aiko su don su tsaye da hujja. A daga ciki akwai wuta wadda aka sa yi Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da an haƙulla masa makirci, aka ce a je a ƙone shi don a hutar da gumaka. Yana tona musu asiri, shina faɗin abubuwan da Allah ke yi gumaka ba su yi. To aka zo aka ɗaura Annabi Ibrahim alaihi salam. Malamai suka ce kafin a kada cikin wuta sai da mala'iku da yawa suka zo suka ce, Allah, a duniya baka da masoyi irin Annabi Ibrahim, duk duniya kowa kafiri na, babu musulmi, shi ɗaya musulmi. To amma ga shi yanzu za a ƙone shi, shi a shugaban masu tauhidi, ga za a sa shi cikin wuta a narke shi. To idan aka rasa shi, an rasa gaba ɗaya musulmai masu imani wanda za su hito a tsatsonsa. To Allah madaukakin sarki sai ce ma annaba, sai ce ma mala'iku, ku je ku taimake shi. Aka ce duk mala'ikin da ya zo da niyya ya taimaki Annabi Ibrahim sai ce, taimako da gare ka ban so, Allah ya san halin da nake ciki. Don haka haka da ƙarshe aka turo mala'iki Jibrilu alaihi salam, shine na ƙarshe, shi ma Annabi Ibrahim ya ce koma, bai neman taimako da gare sa. Malamai sun maganganu game da waɗannan kisoshi da aka kawo da yake ba su da hadisi hukuman daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an kada Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wuta, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim, ya ke wuta ke zamo sanyi, sanyi kuma wanda bai cuta ma Annabi Ibrahim. Sai aka sanya shi a cikin wannan wutan. Abdullahi dan Abbas, malamin wannan al'umma, yana cewa bancin da Allah madaukakin sarki ya ce ma wutar ta zamo sanyi wanda bai cuta ma Annabi Ibrahim, da sanyi ya wuce sanyi na AC da ya zama Annabi Ibrahim alaihi salam ya cutu a cikin wannan sanyi bayan an kada cikin wuta. Wannan yana cikin mu'jiza Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai Annabi Musa alaihi salam wanda aka aiko ma Fir'auna. Allah madaukakin sarki ya aiko shi da mu'jiza guda biyu. Sandarsa ya ce ya bugi gulbi da wannan sanda, ya bugi gulbi kuma ya tsage ya hidda rijiya 12, wanda aka ce jikoki ne na wanda suka hito a cikin tsatson Bani Isra'il. To akwai inda kuma aka ce ya buga sanda, ya buga duci, ya bugi duci kuma shi ma duci ya fitar da rijiya 12. Wannan yana cikin mu'jiza Annabi Musa alaihi salam. Yana kada sanda ya yasuwa sai ta koma macijiya, ya sanya hannunsa cikin hamuce sai ya wata haske, ya wato ya hito gaba ɗaya fari fes. Lokacin da Annabi Ibrahim, Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce mutanensa suna neman shan ruwa, babu abin da za a shan ruwa, sai Allah ya ce ya je bugi duci, ya bugi duci, sai duci ya fitar da rijiya 12 na ruwa. Sun haka ma waɗannan ɗiban ruwan suna sha, a ce ruwan sun yi son wata daɗi. Annabi Isa alaihi salam shi ma shina da mu'jiza. Daga cikin mu'jizarsa akwai tayar da matattu da yadda Allah. Sannan shina zuwa kabari ya cimma kabari ya daɗe da rasuwa, sai ya kirayi kabarin da sunansa ya ce tashewa ne, sai ya tashi da izinin Allah. Annabi Isa alaihi salam shina haɗa laka, shi kwaɓa laka, shi je mage, shi busa masa rayuwa, je mage ya ɗaga da izinin Allah. Duk waɗannan annabawa Allah ya ba su mu'jiza don a bambanta su da waɗanda ba annabawa ba. Amma da an haka masoyin Allah, badadayin Allah, mahi ɗaukaka cikin halittu a duniya gaba ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi mu'jizoji da yawa kamar haka. Akwai mu'jiza wadda ake gani ta idanu, akwai wadda ba a gani ta idanu sai dai a hararo ta akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai waɗanda suka bayyana a wannan zamani namu, akwai waɗanda suka bayyana ga idanun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu karanta daga cikin waɗanda suka bayyana ga sahabbai da waɗanda suka bayyana gare mu. Daga cikin mu'jizojin manzo sallallahu alaihi wasallam suka bayyana akwai inshiqaqul qamar, wato rabuwar wata kashi biyu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqal qamar, alqiyama ta qarabo, don haka wata sai ya rabu biyu, wannan ɓangare da wannan ɓangare. Lokacin da kahiran Makka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo mu'jiza wadda za a gane annabi ne, har suka ce to ai ga wata nan ma ya kiraye wata ko ya rabu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye wata ya rabu biyu. Wannan yana cikin mu'jizan manzon Allah, sai har ya daga hannu ya ce ya ku kafiran Makka, ku shaida Allah ka zabo shaidu na yi abin da suke so, don haka abin da ya rage gare su shine su yi imani.
An samu kissa daga Jabir dan Abdullah, ya ce wata rana mutane sun ji kishirwa a lokacin yaƙin Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shina tare da su, babu ruwa. Akwai wani dan kwano yana tare da ruwa iyaka na mutum guda. Sai aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane suna da kishirwa sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi a samu ruwa a sha? Kuma gashi ba mu da ruwa, ba mu da abin arwalla. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zo aza hannunsa a daidai wani duci. Yana aza hannunsa a daidai wannan duci, sai ga ruwa sun bubbugo gaba ɗaya ƙarƙashin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kasan rijiyoyi na ruwa na murtsatse waɗanda suke bubbugowa a lokacin da aka haƙa su. Sai sahabbai suka sha ruwa, suka yi arwalla. Aka tambayi Jabir dan Abdullahi, ku nawa ne? Yace inda mun kai mu 100,000 ruwan suna isa mu saboda yawan su, amma dai mu lokacin mu 1,500 ko kuma 1,400 akan shakkun rawi. Yana daga cikin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jingina manzon Allah sa sama da yake akan wani icce na dabino wanda yake huduba. Wannan icce na dabino manzo sa sama yana jingina sai ya haushi sai ya huduba. A lokacin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira watan kahinta ya yi masa mimbari wanda yake matakala guda uku, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad, yake cewa to Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kira kahinta, sai ya sassaka masa mimbari. To wannan icce na dabino da manzon Allah yake takawa ya taɓe shi da hannunsa mai albarka, da ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam an sassaka masa mimbari, sai ya kama kuka yana daga murya da kasan dabbobi kanana suna jin yunwa, su ne huwar, ya da kasan suna jin yunwa suna kuka akan a taimaka musu, haka wannan icce ya kama kuka akan manzon Allah ya bashi ya ba huɗu ba. Daga ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi magana da icce. Ruwaya ta zo cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabe icce, ya ce, "Icce, kana son in roki Allah ya hishe ka cikin itacen da za a ci cikin aljanna ne nan yan aljanna su kama ɗiba ka suna ci, ko kuma in roki Allah ya ban min kai in zan ka taka ka ina huɗu ba?" Sai iccen ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, "Ina son a maishe ni itace cikin itacen aljanna, yan aljanna na ɗiba na suna ci, na hison wannan." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗebe mayahinsa ya ɗaure da kansa, ya sare wannan icce na dabino ya turbuɗe shi cikin mimbarinsa, sannan aka aza mimbarinsa saman wannan wuri. Wannan icce yana cikin itacen da yan aljanna, Allah ka sa muna ciki, wannan za su kama ɗiba cikin aljanna suna ci cikin apple ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ayyana cikin hadisi. To daga cikin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tasbihun azabai ne dai. Annabi ya taba kasa, yana riƙa ta sai kasa ta yi tasbihi, ta yi subhanallah subhanallah, saboda rikawan manzon Allah sallallahu alaihi da hannu mai albarka. Sai ya wada. Akwai inda Allah ke cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Lokacin da ka jimki kasa ka kada, ba kai ka kada ba, Allah ya kada. Sai ya ƙarfafa da mutane kusan 40,000 gaba ɗaya. Watsa tsakuwar da manzon Allah ya yi saboda mu'jizan manzon Allah, sai ya zama duk gaba ɗaya wannan tsakuwar ta shahi idanun su hukuma makahi a wannan yaƙi lokacin da ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana daga cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama warkar da mara lahiya kai tsaye. Da an kawo mara lahiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya addu'a sai ya ji dama. Jabir dan Abdullahi ya ce an zo da wani mutum, kawace ta gumce ta rabu biyu gaba ɗaya, aka ɗauko kutumbuwan aka hada da zuwa, sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya aza hannunsa mai albarka sai ya taɓi wurin, yana taɓin wurin gaba ɗaya sai kawai ta koma lahiya lokacin ba taɓa ciwo ba. Dalha ibn Ubaidullah ya ce an taba halbo kibiya ta tunkari jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daidai zuciyarsa, ya ga duk duniya babu abin da yake so irin rayuwarsa, sai ya buɗe ijiya ce yayi sulu gaba ɗaya, sai kibiya ta kihe ta kahe ga daidai wato ijiya Dalha ibn Ubaidullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dibawa sai ya ga da kibiyan nan Dalha bai kara idanunsa ba, da kibiya gaba ɗaya za ta samu daidai zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka sai ya hisge wannan kibiya, sai ya tabi wannan ijiya ta Dalha, sai ya ce ya ka gani? Sai ya ce waga ijiya da ka taba ta hilahi a bisa ga waga da baka taba ba, saboda hannun albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jabir na Abdullah yake cewa wani makaho ya zo wajen manzon Allah bai gani, idanu ne dulli ga kuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me ake son a baka? Ya ce ya Rasulullah, a bani imani kuma a mai san gani na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah warkar da shi, yana taba idanunsa suka buɗe. Yana cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'ar da yawa Anas dan Malik, imamu Darul Hijra. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai Anas yana dan ƙarami, Ummu Sulaimi Rumaisa bintu Milhan ita ce mahaifiyarsa, mamarta Mulaika, kamar da hadisi ya tabbata cikin Bukhari. Da ta zo da shi ta ce ya Rasulullahi, oyayi su ud'u lahu du'aiwa, ga dan Anas din ga manzon Allah yi masa addu'a addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa ya ce Allahumma akthur maluhu wa waladuhu wa adkhilhu aljanna. Ya Allah kai waita dukiyar Anas, ya Allah kai waita ilimin Anas, Allah kai waita yayan Anas, Allah ka shigar da Anas aljanna. Anas dan Malik yake cewa sai da ne haihi da 120 cikin tsatsona, dukkanin su maza ne gaba ɗaya saboda addu'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce na ga addu'o'in da manzon Allah ya mini gaba ɗaya, illa guda nake jira shine a shigar da ni aljanna, wanda sai an zo ranar tashin alkiyama.
Ya ku bayin Allah, yana daga cikin mu'jizan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya faɗi cewa ba a tashin alkiyama sai wata wuta ta hito ƙasar Larabawa. Wannan wutar tana haskaka duwatsu da raƙumma da sauran garuruwa, kuma za ta fito daga ƙasar Siriya ta yaɗu gaba ɗaya cikin Larabawa. Wannan abin ya faru, wuta ta hito, an ga wannan abin da manzon Allah ya faɗi kan ai tashin alkiyama shekara 1000, shekara 640 ko shekara 603, kamar yadda ake sabanin malamai. Wutar ta zo gaba ɗaya da haske, ta zo ta fuskanci Madina, ta haskaka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ba a tashin alkiyama sai wannan abin ya tabbata. Yana daga cikin mu'jiza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alamomin tashin alkiyama da Annabi ya faɗi, an ga wasu ga hili, wasu abubuwa kuma ga sunan suna bayyana ga idanunmu. Daga cikin hadisin da ya tabbata cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin alamar tashin alkiyama za a ɗauke ilimi. Ma'ana za a ɗauke ilimi, za a ɗauke masu ilimi, su ne malumma, ko a waye gari ga ilimin amma babu aiki. Kalimar Annabi ya ce za a ɗauke ilimi, ma'anoni ne daban-daban. Sannan manzo sai a ce jahilci zai yi yawa, sannan kuma za a yawaita yin zina, sannan za a yawaita shan giya, har yake cewa mazazzaki za su yi yawa, mata su karamta. An ce har sai an kai lokacin da mace 50 za ta biyan namiji guda suna son da Allah duk gaba ɗaya ya ayyana yana son su saboda yawan mata da karamcin maza. Yana cikin waɗannan alamomin da manzo Allah faɗi kuma duk sun bayyana. Yana ga cikin alamar tashin alkiyama da manzo sai sama ya faɗi na mu'jiza, ya ce lallai kahin ai tashin alkiyama za a samu makaryata su kanin su 30, dukkanin suna kiran su annabawa ne. Manzo Allah ya ce in kun gane su ku ji tsoron su, kakku unhwani da su. Yana ga cikin alamar tashin alkiyama idan aka tozartar da amana, aka ba da amana. Manzo sai a sama wani mutum ya ce mai manzo Allah yaushe a tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dhayyat amana fantazir sa, idan aka tozarta amana, mutane ba su da amana, a jira tashin alkiyama. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, wa kaifa ida'atuha, ya za a tozarta da amana? Kala sai ce idza wusida al-amru ila ghairi ahli fantazir sa'a, idan aka ba da shugabanci ga wanda bai cancanta, ku jira tashin alkiyama. Kuna ji kuna gani wa kayan a tsaye da shugaban kasa daga hili kowa ya gani, takarda aka bashi kawo makarkata kasa rikewa. Yanzu mutumin da bai iya riƙe takarda amma gashi an bashi mutum miliyan 200, ko zama saman kujera bai ba. Al'umma sun shiga yanayin da yanzu ban ma san inda muke. Muna addu'a Allah kawo mu da sauƙin rayuwa. Yana ga cikin alamar tashin alkiyama, manzon Allah sai sama ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba har sai ƙasashen Larabawa sun waye gari gaba ɗaya al'umma suna neman taimako gare su, ma suna neman taimako gare su. Hudubobin suna da yawa, inna insha Allah nan za mu tsaya. Allahumma izil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-dinika wansur ibadakal mu'minina muwahhidun. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatina wa ulati umurina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina wal maghfira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-dinika wansur ibadakal mu'minina muwahhidun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatina wa ulati umurina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min du'a'in la yusma wa nafsin la tashba. Allahumma la taj'alna fil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allahumma man aradana aw arada dinana aw arada ikhwanina bisu'in aw kaydin aw makrin faruddahu ilayhi. Allahumma ij'al tadbirahum fi tadmirihim. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'ajaz nakhl khawiya fahal tara lahum min baqiya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad warham Muhammad wa ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'akum bi rahmatika wa judika wa karimika ya akramal akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al-azim al-jalila yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.